Wata mace mai gidanta ya umarce ta ta tafi wani guri da ake cewa Mil 9 wajen wani mai magani. Ta fito sai ta ga wata 'yar ƙawarta, wacce ina zaki? Sai ta ce zan je Mil 9, a kiyaye, wajen wani mai magani, mai gidana ya tura ki. Sai ta ce me yake damun ki? Sai ta ce ai kwata-kwata ni mu huɗu ne a gidan nan, bana al'ada, ba ni da lafiya, ba na haihuwa, ban taɓa haihuwa ba. Sai wannan matar ta ce a ita ya ai samu ce fa. Sai ta ce zo nan Sabon Titi, tsallako nan Sabon Titi, Salihan Nur. Wallahi azimu haka aka yi. Ashe rabon haihuwa ne kawo ta. Kawai sai ta taho gurinmu. Da ta zo gurinmu, tana zuwa muka yi magana da ita. To abin da na caje ta gaskiya da ta gaya min ba ta da kuɗin, kuma shi ya kamata a yi mata. Sai ta kira mai gidanta. Abin mamaki, tana kira mai gidanta, da ta zo da ya zo gurin, wallahi shouting ya mata. Ni kuma ina tsaye, dan me kika zo nan gurin? Nan gurin na ce ki zo. Ya dinga lissafa, mun je gurin wani kaza, mun je gurin wani. Na ce ina cikin yi, matan nan tana yi haƙuri, baka sani ba ko rabo ne. Ni ina tsaye kawai ina kallon su, na banza da su. Allah ya san wannan. Sai matan nan ta ce dan Allah ka jarraba nan, malam, nawa ne kuɗin? Ya ce kaza. Wallahi da ya sa a hannunsa, wallahi watsu mun su duk ga su nan. Na haɗa mata set ɗin maganinmu na sati 2, kuma in na gaya muku kuɗin dariya za ku yi, amma ba ta da su, ba zan faɗa ba dan yanzu ya ninnin kakara in faɗa a gudu a tawa. Na haɗa mata maganin nan. Ku ji abin da na gaya muku ɗazu. Wallahi ta sha maganin nan, ba zai wuce kwana 5 ba, a ran na shida sai cikinta rugugugugugu rugugugugu rugugugu. Sai ta tafi ban ɗaki. Tana shiga sai ta ji wani abu, tana yunƙuri za ta yi ko fitsari ne haka ta ji, kawai sai ta ji fas, wani abu ya fashi. Da ya fashe, wani ɗoyi ya taso. Ta ce wallahi malam, ɗoyin nan sai da isa ni maye, sai da ya taɓan ƙwaƙwalwa. Ina ji ‘yan uwan zamana, kishiyoyina suna cewa wannan wani irin bala'in ɗoyi ne, wannan wani irin fasa gurbi ne, wannan wani irin kaza kaza ne, ba mu taɓa jin ɗoyi irin wannan ba. Ta ce ina jini dai shiru, malam, na zata hanjina ne ya fashe, tsoro ya kama ni. Ta ce amma abin mamaki, ina ji kamar ana fakuhuda mun ƙwaƙwalwa, ana caccaka mun kusa a ƙwaƙwalwa. Ta ce wallahi wannan abin yana sauka, wallahi sai na ji abin kwata-kwata na ciwon babu. Ta ce malam, na yi shiru, abin nan baki kirin ya bulbule, na kora, na wanke, na tsabtace jikina, na fito. Tana fitowa sai ta ce na ji abin da kuke faɗa, ni ne wannan abin daga jikina ya fita. Ke ce? Ta ce wallahi daga jikina abin nan ya fita. Wallahi azim haka aka kun ji, na rantse muku da Allah. Wallahi a watan ta samu cikin ɗa namiji, wallahi azimu. Amma abin mamaki, da ta sha maganin na kwana 10 sai ta jefar da ragowar. Sai aka kama rigima da mijin shi, tuni Allah ya ji yadda shi ta warke. Ita ke wallahi kin warke. Ta ce na fi ka sanin na warke, ka ga ma magani na can warke da ne na jefa. Suka dinga rigima. Sai da ta sha ƙarshe shi ya ɗauko ta, ina zuwa sai aka saka mun fuska. Alaga ta malam, Allah ya saka da alheri, wallahi sai da muka yi rigima da ita ta ƙarasa. Dan Allah inda ƙarin maganin na ƙara. Na ce a shi kenan malam, inda ƙari a ƙara mata. Na ce wallahi shi kenan abin da zan bata. Wallahi ƙarshe Allah ya ba su ɗa namiji, shine buɗewar haihuwarta. Shi isa mai magani ina ganin wulaƙanci, amma kada ya damu da wulaƙanci, menene abin da yake buƙata?